Kowace ƙungiya da irin tata manufar, ganin ƙungiyoyi da dama suna iya ƙoƙarinsu domin tallafawa al'umma. Ita ƙungiya ta Initiative for Muslim Women of Nigeria, wato IMWON a taƙaice, da ke reshinta take nan jihar Adamawa. Ita kuwa ƙungiyar ta zaɓi tallafawa 'ya'ya marayu da ma wasu aikace-aikace domin samun lada a ranar gobe kiyama. Daga cikin aikace-aikacen ƙungiyar dai, sukan rabawa 'ya'ya marayu kayan abinci a cikin azumi, kana kuwa su yi musu ɗinkin sallah, ganin cewar idan sallah ta gabato yara sun fi zumuɗi wajen ganin cewar sun sanya sabbin tufafi. Ɗaya daga cikin abun da ya sa ƙungiyar ta mai da hankali wajen tallafawa 'ya'yan, musamman ma lokutan sallah, su masu fito kamar yadda 'ya'yan kowa suke fita. Bayan sallan, ƙungiyar takan shirya walima ga 'ya'ya marayun domin su ma su ci su sha kamar yadda sauran 'ya'ya su ma suke yi. Da wasu daga cikin 'ya'ya marayun sun bayyana irin godiyansu ga wannan walimar da ƙungiyar ta shirya musu kamar haka.
Eh, na ci na koshi.
Me da me kika ci?
Na ci shinkafa jollof da coleslaw da nama da fruit salad da coke da ruwan sanyi da Capri Sun.
Kin ji daɗi?
Eh, na ji daɗi. Allah ya kai mu layya.
To, me za ki gaya wannan ƙungiyar?
Allah ya albarka, Allah ya sa mai shi, Allah ya gafarta mishi da alkhairi.
Wata daga cikin iyayen 'ya'ya marayun ta bayyana farin cikinta da godiyarta ga wannan ƙungiyar.
Ina farin ciki da wannan rana da suka nuna mana, sun ba ma yara ci da sha, kuma sun zo sun nuna musu farin ciki. Gaskiya ba abin da za mu ce sai godiyan Ubangiji. Allah ya albarkace su, Allah sa musu albarka cikin dukiyarsu, Allah sa a daɗe ana yi.
Asma'u Aliyu Abubakar ita ke zama Amira ta IMWON reshinta da ke nan jihar Adamawa. Ta bayyana wa Jakadiya TV dalilansu na shirya wannan walimar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sunana Asma'u Aliyu Abubakar. Ni ce Amira ta wannan ƙungiya Initiative for Muslim Women of Nigeria, ƙungiyar tallafawa mata marayu da marasa ƙarfi, IMWON reshen Adamawa State.
To, gashi kun yi tara yara an ci abinci yau, me ake nufi da wannan taron?
To, alhamdulillahi, dalilin da aka tara yaran na aka ci abinci da su, wa'annan yara marayu ne. Ƙungiyar nan muna dealing da yara marayu. Asalin abin da aka fata domin marayu ne. To, shi yasa da aka in an yi azumi, an ba su kayan azumin su, an ba su kayan sallan su. To, in an yi sallah, to su ma muna son su ji daɗi da iyayen su suka rasu sun bar su a iya hannun mata. Matan nan ba kowa suke da hali suke riƙe su kyautata musu su ji daɗi ba. To, mukan tara su haka, sai mu haɗa mu musu walima, a dafa musu abinci, a musu da kaya daidai gwargwado abin da za su ji daɗi. Mu ba su da abubuwan da za su sha, sai a tara su a musu wannan walima saboda su ma su ji daɗi, su ga kaman cewa lalle ku zo ma kamar yadda yaran da suke gidan iyayensu ubanninsu suna nan suka ji daɗi, a tara musu komai su ci ranar sallah. To, su ma shi muka musu wannan rana ɗaya su ma su ji daɗi wannan jin daɗi.
Kowa dai yana amfani da daman da ya samu wajen tallafawa al'umma, walau a ƙungiyance ko kuwa sai mu ce Allah kai ladan ga mizanin kyawun.